Ba mu labarin lokacin da ya halicci kasai, ka ba mu labarin zuwan Annabi Adamu duniya, ka ba mu labarin abin da ya faru da Annabi Adamu, ka ba mu na Shisu da na Nuhu da na Ibrahim, ka ba mu na Musa da na Isa, ka ba mu labarin zuwan ka kai kanka, ka ba mu labarin wucewanka, abin da zai faru, sannan kuma ka ba mu labarin bayanka, ka ba mu labarin wato zuwa ranar alkiyama, ka ba mu labarin alamomin tashin alkiyama, ka kuma ba mu labarin abin da zai faru a ranar tashin alkiyama. Sai suka ce masa: "Ya Rasulullahi, mata kunta nabiyan? Da yaushe wai ka zama annabi? Dan kai ɗin nan ba fa na yanzu ba ne." Dan na yanzu zai ba mu labarin daga lokacin da aka haife shi ne zuwa lokacin da abin da ya riska shi zai ba da labari. Amma kai ka ba mu labarin tun daga wancan, ka ba mu labarin zuwa kiyama, ka ba mu labarin tashin kiyama. To mata kunta nabiyan, yaushe ka zama annabi? Sai ya ce: "Kuntu nabiyyan mursalan arifan bi nubuwati wa risalati wa Adamu bainal ma'i wa tin", ila akhir hadis. Sai suka ce: "Eh, lallai ya kamata." To dole mu sha mamaki tun da ka faɗa ai na kasance annabi mursali tun Annabi Adamu na tsakanin ruwa da yambu, tun wannan lokacin da kasance annabi. To kaga duk abin da aka ji a bakin wanda ya san lokacin da ba a halicci Annabi Adamu ba, ba a halicci ƙasan da aka kwaba Annabi Adamu ba, to duk labarin da ya bayar ba abun mamaki ba ne, ya kai ya bayar saboda an yi abun a idansa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama a haƙƙinsa ne Shehu yake cewa qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Ba za ka ce wai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga ran da aka haife shi, a shi Allah ya cika surar sa hissan wa ma'anan. Takamala fihi al-husnu ghaiban wa mashhadan, falaysa qadal Mustafa inda mashhadi. Duk yanda ake faɗi a ce kaza kaza, a ka sani kawai Allah ya cika kyau a fuskar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kyan ita ce wanda ake cewa an ba sayyidina Yusuf satrul husn, an ba shi rabin kyau. Amma wata rana sai da tuna Aisha alaihi salatu wassalam ta zauna gaban sayyidina Rasulullahi, tana ta tambayar sa ce: "Ya Rasulullahi, an ce Yusuf kyakkyawa ne. Ya Rasulullahi, an ce an yanka hannu saboda Annabi Yusufa. Ya Rasulullahi, an ce kaza. Ya Rasulullahi, an ce kaza. Wai ina yaya Yusuf nan yake, ya Rasulullahi?" Tana ta tambaya lokaci bayan lokaci. Wata rana sai ta dace Annabi sallallahu alaihi wasallama ana kadamin isa, a nuna isa ta isa ce, su ne masu isan ta su ne Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai buɗe tafin hannunsa haka, sai ya ce mata: "Kin ga fuskan Yusuf na?" Sai ta yatsa ne ta ce: "Kash, wai wannan ne ma Yusuf?" Ce: "Ya Rasulullahi, ai zanen ba tafin hannun ba, zanen da ke jikin tafin hannunka ya fi fuskan Yusuf kyau. Ina ma ba su yi wahala ba sun yayyanka hannayensu, da kai suka gani sai sun yanka maƙogwaransu ba su sani ba," sallallahu alaihi wasallam, saboda ganin irin can da ke cike a fuskan sayyidina Rasulullahi. Shi ko Annabi Yusuf satrul husn aka bashi, amma zanen tafin hannun Annabi ya fi satrul husn din da Yusuf. To ya abun yake? To abun na Allah ne, ya yi abinsa yanda yake so, ya tsara abin shi yanda ya ga dama. Shi yasa Hassan yake cewa menene wa ajmalu khalq, menene ahsanu minka lam tara al aini wa ahsanu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarri'an an kulli aibin ko min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace: "Ya Rasulullahi, me kyau irin ka wallahi ido bai taba gani." Yace: "Kai ya Rasulullahi, a ƙarshe fa ina gaya maka, ya mace ta duka ta haifi irin ka wallahi haramun. An riga an gama, an riga an gama a ce wata mace za ta haifi kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama." Shi yasa daga cikin haƙƙin kyan Annabi ne za a ji shi yana cewa jamilul muhayya ma'adinul khair kamilun jamilun azimul khulqi jamilun azimul khulqi rabbu liwa'i. Wannan cikin haƙƙin kyan manzon Allah ne Shehu yake wannan bayani. Cikin isa irin ta Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ake taraba ƙadiyya a ce Annabi bai ga Allah ba. Wannan ai ba tsohon matsala ba ne, an yi ta tun a zamanin baya. An tambayi sai da tuna Aisha, aka ce Annabi ya ga Allah, ta ce bai ga Allah ba, ya dai wani abu ne dai haka haka dai aka karatun. Da aka zo aka tambayi Abdullahi bin Mas'ud, aka ce Annabi ya ga Allah, sai ya ce ra'ahu bi ainai ra'asihi, ra'ahu, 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 aka ce har sai da numfashi ya ɗauke. Da aka zo shugaban masoya manzon Allah Maulana Shehu Ibrahim, da aka tambaye shi ne yake cewa tara qaruqiyan mustahilan li ghairihi da na fata dalla ni la khayla hibai. To wanda bai gani ba, ina aka karanta masa da na fata dalla? Ka gani za a ce ka matso, ai sai ka gudu, baka ga abu a ce.